To ni ko ba a zaɓe ni ba, ai ni ɗan Nijar ne ko?
Sosai kuwa.
Duka conseil babu wanda ba ɗan Nijar ba. Duk da haka nan, da ikon Allah, da al'umman Nijar, sallah da roƙon Allah, mun ka ga bayansu sun ka hita. Sun tahi ne ba su tahi ba. 25 zuwa 26 wata na Oktoba 2023, nan wani gungu na Lac Chad, tafkin Chad wannan, nan sun ka je sun ka aje kaya, sun ka tattaro ƙungiya ta adabui guda ana ce mata Boko Haram Bakura, guda ana ce mata, ni ga Hausa ba za ni iya gayi ba, ISWAP. Kamar ita ƙungiya ce ta ta'addanci, shugabanta ana ce mai Abu Musa al-Barnawi, dan Muhammad Yusuf, wanda ya mutu na Boko Haram.
Boko Haram na farko
To ɗan ɗan shi Habibu ake ce mai. Sun ka tattauna da su. Tun wannan lokacin ma, 2023 nike ma zance, Oktoba 25 zuwa 26. Sun ka ce suna son su samu mazamni cikin Lac Chad. In ƙungiya biyu wannan sun ka yarda, duk abin da suke so su Faransa za ta ba su. Manufarsu dai su samu wuri su zamna, kuma waɗannan za su shawara cikakka wadda za su kama Nijar hari. Wannan rahoto mun same su ga cikakken manyan shugabannin 'yan ta'adda da mun ka kama. Tunda akwai harin da mun kai kaiwa, harin bisa rahoto. Muna da rahoto, tunda manyan duka yawansu ba can suke cikin kogin Chadi ba ko cikin tsibirin Chadi waɗannan. Suna nan cikin birane tare da mu, Nijar, Nijeriya da ko'ina. Mun ka samu cikakken rahoto, mun ka kama su, su uku suke ba mu wannan bayani duk taron da an kai da su. Banda wannan da sun ka wuce, sun ka bar sarwar kaya, sun ka komo January na wannan shekara da muke ciki, 2024. Ranar 10 zuwa 11 sun ka kawo musu sarwar kayan aiki. Duk da dan su gwadi su in an yi tsari da su, in an amince musu za a samun taimako. Ba mu ba, ƴan ta'adda za su samu taimako. Banda wannan, don su ƙara jan hankalin ƴan ta'adda, 29 ga watan January sun ka komo makamman 'yan ta'adda, amma ɓangaren waɗanda muka samu rahoto, ɓangaren Bakura, Boko Haram ɓangaren Bakura, su sun ka kama makamai wani tsibiri da aka ce ma Burtunguru. Burtunguru tana nan gabas ga Bosso kilo 10 haka. Duk sun ka sauya musu bindigogi, manya da ƙanƙana, sun ka tahi. Banda wannan, sun ka komo cikin Oktoba. Oktoba da sun ka komo har da kuɗi wajen miliyon 100 da wani abu sun ka kawo musu. Duk da wannan kambuza ce don a gyara zama. Abu guda ke tada musu hankali da sun kai shawara da ɓangare biyu wannan. Akwai ɓangare guda da shi abin da sun ka tambaye shi ya ce bai iya. Menene sun ka tambaya? Ca sun kai a yaƙe mu. Ya ce to shi addini yake yi ma faɗa. Za ta yi yiwa ya bi kafiri ya yaƙi musulmi. Abinda yake iyawa, tunda shi ma ana kawo mishi gudunmawa mai tsoka, ko sa ma ne ake kamai da ran shi. Tunda abinda ake kama wajen miliyon 500 ko miliyar guda wata duka, ka san abu ne mai tsoka. Banda wannan, an yi rijejeniya in sun amince ana ba su miliyar 4 su waɗannan na ISWAP. Waɗancan na Bakura miliyar 1 an ka ba su, an ba su 'yan miliyar. Duka dai Faransa an ka ce za a kawo musu jirage kamar kwale-kwale ne na ƙarhe masu inji.
Masu inji.
Za a kawo musu fiye da 100. Makamai babu irin waɗanda ba a ba su ba. Babu. Kurdai kwanakin bayan nan da sun ka samu Wata arangama da sojawan Chadi. Diba fa Faransa da a Chadi zamne. Su sun ka zo, tunda sun ga ta sama ne sojawan Chadi ke kai ma 'yan Boko hari, sai sun ka ba su makamai masu sabke jirgi.
Ka ji makirci.
Faransa ta ba Boko Haram.
'yan Boko Haram.
Kwarai ko.
Da jirgin Chadi ya zo A halbe shi.
a halbe shi. Wannan abin tabbas 16 ga wata na Oktobar sun kai wannan. Sun ka kawo musu makamai. To, kaga tsibirin Chadi, Faransa sun aje. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to, akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba, Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba.
Waɗancan dai da
ISWAP, tsakankaninsu da ISWAP.
Masu kirarin
Tunda su ne a wilaya suke gayi, su ne da alaƙa da waɗanga na a cikin Mali wanda aka ce ma État Islamique au Grand Sahara. Don wannan rijejeniya, buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan. Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi ke dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye.
Duk ɗaya ne.
Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to, kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DG2SA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba, sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da na sirri ne, ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne, kaico, mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Abubakar, Ahmed Abubakar Rufa'i, yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo, shi ke karɓar su, makamansu ne, a kuɗi ne na abinci, farfaro ne.
Duk shi ke bada.
Shi ke Kula da su.
kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna. Tunda mun aminci mun ka bi. Ashe ba haka ba ne. Ka ji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga. Shi ne a National Security Advisor. Shi ne mashawarcin shugaban ƙasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen. Kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun manmu. Faransa, waɗanga da annan cikin Benin, ina zuwa ga Benin. Don in gaya ma zoben da sun kai muna.
Suka yi muna.
Bututunmu na mai, cikin watan Mayu Sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai. Duk inda yake shiga cikin bushiya, cikin kwayi, kamar inda adda itace da yawa, cikin gumbi, a gaya musu. A ɗauko foto, a yi bidiyo, a aika musu, suna nan Benin.
hoto,
Bututunmu na mai. Banda bututunmu na mai, al'umma sun yi niyya da ba za a noma ba. Kaji tsibiri na biyu, ga na Lac Tchad, na Lac Tchad, ga na Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Sokoto, Zuwa Kebbi.
Tsibiri na uku shine Benin, arewa Benin. Cikin W akwai wani gari da aka ce mai Porga. Porga ga Turanci na ba da wasu coordonnées ake ce musu ga Turanci da na ba da, za su gwada ma inda Porga take. Porgan nan in ka yi tahiya arewa maso yamma, kilo ba kilo 5 kana zuwa bisa kai ga inda 'yan ƙasa Forces Spéciales na Faransa suke zamne. Yanzu haka zancen ga da nike ma. In dai ba wanga bayani sun ka jiya ba, sun ka ce ba su ma iya, tunda sun yi gini ƙwarai. In ma sun tsere suna barin gini, in ka tai kana tardo gini, ko babu mutane ciki. Nan sun kai guda, guda sun ka yi shi wani wuri da aka ce ma, duk dai cikin Benin, da aka ce ma Pendjari, shi ma wani kwayi ne, itace ke da kwai da yawa. Ita Porga tana iyaka ga Burkina, ita wagga Pendjari tana iyaka ga Togo. Force Spéciale na Faransa nan suke. Kan su koma nan sai da sun kai zama wani otal Cotonou, sun kai wata guda suna cikin su, su wajen 250. In kun tai kun tambaya 'yan Benin, ko da kake jin ana wani minahici ana cewa babu Turawa cikin ƙasarmu. An kai tsibiri na Benin, na Parc W da Pendjari. An kai tsibiri tunda cikin Côte d'Ivoire ma akwai wani wuri da aka ce ma 43e Bima. Nan sun ka ba da rahoto, sun ka ba da foro ga mutanen da su ma zowa ne za su yi su ta'addance mu. Wajen mutum 100 sun ka ba horo watan Oktoba 2 gare shi zuwa 15 ga watan Nuwamba. Sati 6 an kai ana ba su horo. Kuma duka bisa kai ga harkar ƙasanmu. Dan a ɓadda soi sai an ka gama su da masu tsaron shugaban ƙasa da wasu da aka ce ma Force Spéciale na Côte d'Ivoire da wani shi ma dai sansanin sojawa da aka ce ma Bataillon de Commandement et de Soutien. Ka ji zoben da an kai muna. Yanzu banda wannan zobe, Faransa, 'yan ta'adda ga na Lac Tchad, sai ta ce su hidda mata mutum 150, su tura arewan Niger. Akwai duci da za su zama ciki, ba su kaɗai ba, da su da 'yan ta'adda da a tare da Rhissa Boula, da 'yan ta'adda da a nan arewacin Chadi, za su gamuwa can su yi gungu guda don su addaci Niger bisa kai ga matatsan mai da bututun mai. Kaji sherin kewaya da an kai muna mu Niger da sarwar ƙasashen Confédération. Kaji sherin da 'yan ƙasa ya kamata su san da shi, su san da harkar nan ba ta wasa ba ce. Abinda muke gayi tabbat ne. Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu, babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri, Allah yana shaidu. Kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri.
A gaskiya, mai girma shugaban ƙasa, wannan zance naku har tsiga jiki tana tashi. Na san ba ni ɗaya ba ma, har masu sauraron mu duka, wanda duk ya ji wannan bayani, tsiga jikin shi sai ta tashi. Kuma dole tilas mu mai da hankali a kai. Amma abin da yake ba mu mamaki kenan, su Turawan ga na Faransa da mun ka kora, muna ganin cewa sun koma gida. Ashe kenan don rarraba suna an kai cikin wannan wuraren duka, aka yi ta aje su ƙasashe makwabta makwabta. Duk da cewa mun ga dai yanzu ita Chad ma ta hito ta ce ita ma su bar mata ƙasarta, Senegal ita ma tana cewa su bar mata ƙasarta. Kenan duk suna nan gewayen mu gaba ɗaya zamme. Ko ya ne abin yake?
Wannan tsari na gewayen mu, 'yan kurakurai ne na ƙasar Faransa. Kuma shi ma sai sun zaɓa masu fata kamar mu.
Baƙaƙe.
Sai su sa tare da 'yan ta'adda. Haka suke yi. Ka san wani lokaci Najeriya abin yana bani mamaki.
Sai da mun ka gaya musu, akwai wanda mun ka kora nan da nan wanda aka ce ma Toma Giliozo. Toma Giliozo da an ka kore shi daga nan Najeriya ya koma. Da ya koma Najeriya, da shi da wani da aka ce ma Eric Emmanuel, su ne waɗanda da sarwa force special babbaku waɗanda ke ba 'yan ta'adda wajen foro. Amma wanga zance da kake yi na kore su da mun yi da Mali ta yi da Burkina ta yi, wani sabon salo ne. Sun ga al'umma Afirka ta gaji da su. Ta ce cutar ta yi yawa, ku ta yi wanda kun ka samu, ku ta ku ci.
Ku koma gida.
In ku koma gida. Mu ma mun girma, muna iya kare kanmu, muna iya tsare kanmu. Sun ka ce ba su yarda ba. Sai mun ja hannunku. Wa zai iya barin ku ta yi gona ku kaɗai? Sai an ja ku an kai ku gona. Amma in an kai ku gona sakin aka yi noma, noman da kun kai hatsi in kun yi kala kun yanke A kwashe.
a kwashe.
Amma a bar ku ku ta yi gona ku da kanku ba ku isa ba, ba ku da wannan ilimi. Abu ne da suka tsaro. Maimakon a ce sun jaye da wani Chadi, sun jaye da wani Cote d'Ivoire, sun jaye da wani Senegal da Gabon, ita Djibouti kan mu ka zancenta tunda Djibouti uwa ce, ba su kaɗai ba, sun yi ƙasa 10 da annan.
Duk kowa da sojojin.
Sun ko zo kowa da sojojin sun zo sun tattara. Mu yi musu adalci kan mu ka zancenta.
A bar su can daban.
Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal da Gabon. Mi sun kai? Emmanuel Macron sai ya ce ma wani mashawarcin shi da aka ce ma Jean-Marie Bockel, ka zo ka yi nazari, ka yi lissahi wada 'yan ƙasa Afirka gada ba wayo gare su ba. Mu ce musu mun janye sojawanmu, amma ba janye su za mu yi.
Dodon bango za.
Oh, dodon bango za mu yi musu.
Na'am.
Ya je Emmanuel Macron da ya bashi umarni shi Jean-Marie Bockel sai ya je ya zaɓi wasu soji bui. Yana dibin za su iya mai wannan aikin. Guda ana ce mai David Pawlowski, shi wannan David Pawlowski wannan ya yi zaman wata runduna ta manyan makamai da aka ce ma artillery ko artillery cikin Faransanci. Ita ce ya yi zama ta 68, amma ita ma sunanta artillery ta Afirka ta 68, kana ji.
Zama Afirka take kawai.
A'a, ta zama Afirka take ma, don horon 'yan Afirka. Irin manyan bindigogi wannan ne masu halba nan sai ya kai kilo 40. Irin su yayi ta 68, ya yi zama Mali. Ya yi ikon wannan runduna daga 2019 zuwa 2022. An ka ƙara mai na bui, shi aka ce ma Paul Menon Berthe. Shi kuma kama mutum ne da ya zama ikon runduna, amma ita kamar sojawan sama ne masu aiki da jirgi, su ne ake ba foro wurin. Ya ba su ya ce su tai su yi mai nazari wadda za a iya yin dodon bango wannan, tunda 'yan Afirka ba wayo gare su. Sun ka zo sun kai nazari, 23 na wata Oktoba sun ka maido mishi aikin, shi ma ya zo ya kama Emmanuel Macron. An ka taru sun ka gayi ga abin da mun ka samu yadda za a yi ma 'yan Afirka dodon bango ko? Sun ka ce mu ce musu da Chadi da Gabon da Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ita ba su ma ka sunanta ba, da Senegal za mu ragewa. Amma na Chadi da za mu ragewa mu ce soja 1000 ne gare mu.
Duka duka.
1000. Waɗanda ma sun kai ta Nijar sun ka shiga Chadi wajen su 2,300. Ka san mu mun karkaye su sai da sun ka kai iyaka.
Kwarai.
3,300 suke. Amma sun ka ce duka Chadi.
Dubu
Ga lisahin wannan lokaci kan waɗanga su hita Nijar su ta yi can sun kai wajen 10,000. Da a cikin baziɗin Abeshe da Faya-Largeau da N'Djamena, tsohon Fort Lamy. Soja wajen 10,000 gare su. Ga na Nijar 3,300. Ba ya tashi 11,300 ba? Sai sun ce 1,000 ne gare su. Cikin 1,000 nan sai a hidda 600 ko 700 'yan Cadi su ga suna tahiya, in sun hira da rana da dare sai su komo cikin tsibirin Cadi.
Cikin tsibirin Chadi 500 gare su. Zancen ga da nake yi ma, don mutane su gane, wannan kawai dodon bango ne. Banda wannan, nan Senegal sun ka ce su ma za su ragewa su bar 300 ko 150 zuwa 300. Sun ka ce Gabon a yi haka nan shi ma a rage. Na ce ma Cote d'Ivoire ba su kama zancenta ba. Amma kaga sati 2 da sun ka wuce an gwado wani wuri da aka ce ma 43 bi ma Port Boué, an ce sun maida ma ƴan Cote d'Ivoire. To in sun maida ma ƴan Cote d'Ivoire, mutanen da a ciki ina sun kai? Eh? Kamar ka zo ne ka shekara cikin gona ta. Yanzu in ce ma wani bar min gona ta, sai ka ce to ga gonar ka nan na bar ma. Amma iyalinka da komi da komi wannan ba su bar gonar ba.
Suna nan ciki.
Ɗan kehe sun ka koma don niyan minahici da mugunta. Sun ka ba su tai ba, suna cikin Cote d'Ivoire. Banda waɗannan ƙasa huɗu, wasu sabin ƙasa sun kasa.
Kuma.
Inda za su kawo soji. Ƙasar su ne Benin, ko da suke cewa babu, mu mun san da akwai. Tunda mun ce akwai force spéciale. Sun ka ce a kai Benin force spéciale. Ba kaiwa ne za a yi, sai dai a ƙara, tunda déjà akwai su.
Akwai su.
Sun ka ce a kai force spéciale Guinée. Guinée wagga Conakry. Ita ma ba kaiwa ne za a yi ba, sai dai a ƙara. Sun ka ce a kai soje Mauritanie. Sun ka ce a kai soje Cameroon. Sun ka ce a kai soje Congo. Congo Brazzaville. Sun ka ce a kai soje République Démocratique du Congo, wadda aka ce ma RDC, Tsohuwar Zaire.
RDC.
Ba ƙasa shidda sun ƙaru kenan ba? Sun ka ce yanzu ɗan ƙaramin sojawan da aka gare su Ghana da Najeriya, ana kiransu mission de défense, ba su da yawa hakan. Su ma a ƙara yawansu su kai wajen 150 cikin Najeriya, 150 cikin Ghana. Su waɗannan sunansu na ce ma da ana ce musu mission de défense. Amma yanzu sunan da za a ba su détachement de liaison inter-armées. Menene aikin su waɗannan mutane? Kamar in akwai wani tashin hankali, kan Faransa ta turo soja dubaye su zo ga ƙasa, waɗannan mutanen su za su zuwa su mamaye su gyara wuri, sai waɗancan su zo su tarbo su.
Su za su Na'am.
Kaji maharin su waɗannan daga Ghana da Najeriya za a sa su. Sun ka koma sun ka tsallake wata duniya da kai baka santa ba.
Na'am.
Sun ka tai Tanzania. Duk da yawan cikin tsarin nasu, Tanzania su kai soji. Abin ga me aka ce mishi, Namibie su kai soji. Botswana su kai soji. Sojan nan su ne aka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wanga Commandement pour l'Afrique wannan, ban gaye shi ba ga Turanci. Jakada son suka yi nan da zuwa shekara 2026 su kai yawansu 370.
A cikin Afirka.
Cikin Afirka, 370. Wannan mutanen a yanzu zancen da nake yi ma kan a yi wannan shawarar da cikin ministère na défense suke, ministère des armées su Faransai ke cewa. Ministère des armées, fara fulla ne ke ikonsu. Ana ce musu Direction générale des relations internationales et de la stratégie. Cikin 2015 an ka ƙirƙira ta wannan ƙungiyar cutar. Yanzu ita ce za a hiddowa daga nan a bata matsayinta na kanta, wadda sojawa zalla ne, daga mai gala colonel sai général. Sun ka ce général a kai su wajen ƙasashe masu taurin kunne. Waɗancan colonel su kuma a bar su wajen ƙasashen da ake iya, ana iya zungura su, ba za su ci komi.
masu
Ka ji tsarin da sun kai. Kenan daga ƙasa huɗu wannan tsarin yanzu maimakon su janye, yaɗuwa ne za su yi cikin ƙasa wajen 20. Na gaya ma Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal, Gabon ba su jaye ba, Djibouti na ce a yi musu adalci, na gaya ma Mauritanie, na gaya ma Cameroon, na gaya ma, me aka ce mishi, Benin, na gaya ma Guinée, na gaya ma Congo Brazzaville, na gaya ma République démocratique du Congo. Kuma na gaya ma Ghana da Nigeria Na gaya ma Tanzania, Namibia, Botswana. Ka ji tsarin su da sun ka yi kenan, da huɗu suke, amma yanzu sun mamaya. To ina ne janyewa ta hito?
Kenan su ba su da ma dai niyyar hita Afirka na.
A zancen niyyar hita sai dai wanda ya cuci kanshi. Wanda ya cuci kanshi ya tabbatar da za su hita. Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su Wuri.
wuri.
Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi, babu da ban sani ba. Mutane sun yi bincike sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurnawa. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008 mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurnawa, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun ka yi ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da Baga, ka san Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri, hanya ce zuwa ka je Monguno, daga Monguno sai ka je har can Baga wannan. To Bagan nan duk kewaye, in ka wuce sai ka je iyaka Chad. Duk wajen nan sun ɗoki 'yan ƙasa su 'yan Faransa, kuma sane da shugabannin Najeriya sun sa su cikin wannan hali. Gungu babban kamfani sun kai wannan wuri sai sun ka bashi suna Canada. Suna nan ciki. Don ku duk sun sani, babu wanda bai sani. Ghana ban sani ba, amma tabbata bisa kai ga tsarin da sun kai daga tsibirin mission de défense za a kai shi détachement de liaison interarmées, kuma waɗancan ƙasashen duk da na gaya ma tabbata ne. Amma ban cewa bandan Najeriya da Benin, sauran ƙasashe sun sani ba su sani, Allahumma alam. Amma shi dai Allah ba azalumin sarki ba ne. Najeriya da Benin sun sani, waɗancan sun sani ba su sani, Allahumma alam. Amma kaji bayanin da zan iya ba da bisa kai ga wannan sabon tsarin da sun ka hito da shi, wanda shi Macron ya ba Jean-Marie Bockel, shi ma Jean-Marie Bockel ya ba David Pawlowski da Paul Menon Berthier. Su ma na san sun ɗauki shawara janarori da manya-manyan soja, duk wanda ke iya ba su Abin ga shawara.
shawara.
Tunda kun ga ai general inda ya hito ya ce nan da shekara 10 ya kamata su ƙetaro teku su zo su yi muna milkin mallaka. To insha Allahu tekun nan sai sun noke ciki.
Insha Allah.
Ba su isa wagga gaba.
Insha Allah. Bisa dukkan waɗannan bayanai, mai girma shugaban ƙasa, mun fahimci cewa dai duk inda an ka ce Faransa ta sa ƙafa, to ta'addanci yana tsira a wurin. Kuma duk da wannan ganewar da muka yi da ma sauran ƙasashe waɗanda suke makwabta gare mu sun gane da haka, sai muka ji har yanzu ƙungiyar CEDEAO ita bata fahimta ba ne ko menene, har tana neman ma wai mu sake dawowa cikin ta bayan mun yi rabuwar har abada da ita. Wani bayani gare ku akan haka?
To, ka san shi akwai shi rubuta cikin Kur'ani. An ka ce aya ce ta Allah. Wanda Allah ya ɓadda,
ba wanda isa ya shirya.
Ba wanda ya isa ya sa shi bisa hanya.
Kwarai.
Wannan in mun yi musu zaton adalci, sai mu ce shugabannin ƙasashe waɗannan Allah ne ya ɓadda su. Akwai wuya wani ya maido su bisa hanya. Tunda in ka ka diba ba duka ba ne ba. Uku ko huɗu ne annan duk cikin wannan hali. Su kuma menene sun kahe ƙafa su shugabannin waɗannan tare da sarwar da a tare da su. In jinin 'yan Afirka za a zubdawa, a zubda su. Wadda na gayi ne kibiya ga jikin wani kwari. In jinin 'yan Afirka za a zubda, kurdai na AES Confederation wagga duk a kace musu kanu. Su dai Bola Tinubu ya samu ikon shi na milkin shi na bui, Talon ya samu milkin shi na uku, Watara ya samu milkin shi na huɗu. Banda wannan ba abin da ya dame su tsakanin rayuwarmu da Za a cewa ba zancen su ba da na ƴan ƙasar su ma. Su dai su samu iko wannan na wannan wa'adi wannan da ni gai biyu, uku ko huɗu. Kenan mutane ne da sun zan ka san mutum mutum wanda aka sa ga gona wannan da ya ba tsuntsaye.
Na'am.
Ka san abin da ka so sai ka yi da shi.
Ƙwarai.
To haka ne, mutum mutum.
Mutum mutum.
Sai dawo wannan mutum mutum. Sai dawo tun 1990, 1990, sai dawo ta kubce muna. Faransa ce ke abin da take so, ta juya su yadda take so, tun da kwaɗan iko ya yi musu yawa. Wani inci gare ka in ka tashi ka je Faransa? Duk masu takara waɗannan na Niger ne, na Najeriya ne, wanga Tinubu gare shi an ka fara, na Benin ne,